Sa'annan Sa'annan kuma mun sani istighfarin nan wato shine komai.
Na'am, ci gaba, ci gaba, faddal, faddal.
Allah ya gaya mana a harshen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. In kana son dukiya ne, istighfari za ka yi. In kana son 'ya'ya ne, istighfari za ka yi. Ruwa yanzu in ka duba wajen su Abuja, su abin nan, duk an yi ruwa sosai, amma nan har yanzu ko ɗigo.
Shiru.
Saboda haka in ana son ruwa, istighfari za a yi.
Allahu akbar.
Annabi Nuhu yana cewa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Na farko, Allah zai gafarta muku zunubanku.
Allahu akbar.
Zunubi shi ke kawo wannan duka abubuwa. To Allah zai yafe zunuban. Yursilu sama'a alaikum midrara. A saukan muku da ruwa. Ruwa ɗinnan zai sauko ba mai barna ba, ba na ambaliya ba, ba mai rusa muku gidaje ba, ba mai tumɓuke muku gonaki ba, ba wanda zai tafi muku da 'ya'yanku da shanunku da abubuwan da kuke dabbobinku ba. Ruwa ne zai sauko wanda yake zai amfanar da ku.
Na'am.
Faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin. In dai ruwan sama ya sauka, to me ya rage? An samu abinci, arziki ya zo.
Allahu akbar.
Allah zai kawo, zai malalo muku dukiya ta inda ba kwa zato. Wa yarzuquhum min haythu lam yahtasib. Ya azurta su ta inda ba sani ba. Wa banin. Ina ce 'ya'ya. To idan mutum bai aihuwa, ya zama bakarare ko ta zama bakarariya, to ta istighfari, ta istighfari, Allah zai. To me Allah ya rage mana?
Babu.
Saboda haka mu koma ga istighfari. Wallahi addu'a kawai ita ce za ta fitar da ƙasar nan. Sai mun haɗu da mazanmu da matanmu da yaranmu da manyanmu da tsofinmu. A koda yaushe kawai mu ƙasƙantar da kanmu, mu koma ga yin addu'a. Kuma mu yawaita istighfari. Sannan mu yi annadamu alama fata. Duk abin da mutum yake yi, ya nadama. Yanzu kaga baɗala da ake yi. Da dai ɗan tsaraici da ake yi, ɗan abin nan, mace ta ɗan fito da mamanta ko cinyoyinta a waje sauransu, ana ji ana jin kunya. To yanzu yi ake a fili, a zo har ana yaɗawa, har ma mutum ya ce shi ya yi zina da wance, ya yaɗa.
A ɓoye kuma Inna lillahi wa inna
To ƙasar da ta zama tana irin wannan, tana nuna ibahiyya a fili, to ina kake so mu je?
Subhanallah.
Saboda haka babu shakka muna cikin wani ƙangi, muna cikin wani hali wanda sai dai mu gode wa Allah, mu ta gode wa Allah ni'imar da Allah ya bamu, mu yi istighfari, mu ga mishi mun yi laifi, ya ƙwace ni'imar, ya dawo mana da wannan ni'imar da ta bamu.
mun tuba. Allahu akbar. Na'am.
Saboda haka ita ni'ima, abin da ke kare ta shine gode wa Allah. Allah ya mana ni'imomi ba za su kirgo ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
La tuhsuha.
Ba za ku iya kididdige ni'imomin da Allah ya maka ba.
TV3, tafarkin rayuwa.